Yasa annabi ya ce ba wai talauci nake jiya muku tsoro ba. Annabi ya ce kwata kwata ba na jiya muku tsoron talauci. Abinda na fi jiye muku tsoro shine a shimfiɗa muku duniyar, ku yi rige-rige a kanta, ku hallaka kamar yadda mutanen da suka gabata suka hallaka a kanta, in ji manzon Allah. Yanzu wa'annan robberies ɗin da ake yi da kidnapping da waye-waye da Boko Haram da waye, duk akan duniya ne, duk dai akan duniya ne. Rigingimin siyasa, abubuwa, duk dai akan duniya ne. Duniyar dai ita ce, da wanda ya wadata da wanda bai wadata ba, duka rikici ake akanta. Wani zai kashe mahaifinsa saboda duniya, wani zai kashe ɗansa saboda duniya. Yadda annabin ya faɗa dai gashi nan practically yana faruwa. Akwai wanda ya je kashe ɗansa saboda miliyan 5. Ɗansa na cikinsa ya kashe. Kaka ta sace jikarta, ta yi kidnapping na saboda kuɗi. Uwa ta sai da jaririnta saboda kuɗi. Kun ga sharrin kuɗin kenan. Sai za annabi ya ce ina jiye muku tsoron a shimfiɗa muku ita, ba wai talauci ba. Saboda idan ka lura, ai arzikin da ake da shi yanzu ba a yi da shi a baya, haka ne? Amma kuma a baya an fi zaman lafiya. Yanzu da arzikin amma ba zaman lafiya. Ita ce fitinar da ake jiye mana tsoro. Saboda wani hange-hangensa ya hango wancan da katuwar mota, waya aka ya samu? Wancan ya samu mulki, ya aka ya samu? Ni ma sai na samu. To da wannan rigima ya yawa. Mafi yawancin abin da ke faruwa na ta'addanci a yanzu, mafi yawancinsa rashin godiyar Allah ne. Mafi yawancinsa ba wai talauci ba ne zalla. Bari ku jin gaya muku. Saboda su wayan na wanda suke wannan abu, akwai wanda sun fi su talauci kuma sun haƙura. An fahimta? Akwai wanda sun fi su talauci kuma sun haƙura. Wannan yana daga cikin abubuwa. Allah ta'ala ka sa mu dace. To don haka sai mala ya ce, annabi ya ce duniya ba ta ba shi haushi. Wa kana laha wa ma kana laha, da duk abin da ya kasance na daudan duniya ba ta damu manzo Allah ba. Fa iza tu'diyal haqqu lam ya'rifuhu adam. Idan ku an ƙetare gaskiya, ba wanda ma yake iya gane manzo Allah. In an taɓa dokar Allah, ba wanda yake iya gane manzo Allah. Da wani lokaci in yi fushi ma har jijiya za ga yana fitowa a goshinsa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an taka dokar Allah, sai kaga idan shi ya kada yayi ja. Idan manzon Allah yakan kada yayi ja, kai ka ce ba manzon Allah ba ne, saboda an taka dokar Allah da gaskiya. Sannan walam yaqum li ghadabihi shay'un hatta yantasir lahu. Wannan fushin nasa, in yayi fushi baya tsayawa, wato walam yaqum li ghadabihi, baya tashi dan fitin wai dan ya ɗauki mataki dan ka taka dokar sa kawai. In dai bai shafi dokar Allah ba, annabi ƙyale kai ki. La yaghtab li nafsi, annabi baya yin fushi dan karan kansa, wai dan ka taba shakhsiyarsa shi karan kansa. Wala yantasir laha, bai taba yadda ya ɗau mataki wai dan saboda ka taka dokar sa, ba dokar Allah ba. Yasa in kuka je tarihi za ku ga annabi ya sha wuciya ba Yahudi yana zuba manzo Allah shara a hanyar da manzo Allah yake wuce, sai ya kintaci manzo Allah ya zo wuce, sai ya zuba masa, ya watsa shara. Annabi shi kuma sai ya tattara ya kwashe kwashe ya zuba a gefe. Bai taba yi ma wannan ba Yahudi complain na rana ɗaya ba. Complain ɗin da annabi na rana ɗaya ma shine ran da ya ga ba a zubo sharan ba, sai annabi ya damu. To shi wannan mai zubo sharan lafiya yau bai zo ba. Annabi sai ya zaga inda gidan ba Yahuda yake, ya je tarar da shi kwance bai da lafiya. Sai ya ga manzan Allah ya zo, ko ya mun mamaki ya ga manzan Allah gashi da ya shigo gida. Ya ce, me ya kawo ka Muhammadu? Ya ce, na ga ba a zubo shara ba ne kwana biyu, shine zuwan duba lafiya ko ba lafiya ba. Wannan abin ya tausasa zuciyan ba Yahuda. Yana kwance bai da lafiya, annabi yana ce masa qul la ilaha illallah. Sai bai Yahuda sai ya kalli manzan Allah, sai ya kalli mahaifinsa. Alamu yana neman ya danwa mahaifinsa. Mahaifin nasa da ya fahimci abin da ɗan yake nufi, sai mahaifin nasa sai bishi haka, a tsaye Muhammad, ka yi ma Muhammadu biyayya. Sai ce la ilaha illallah, sai karɓi musulunci kuma ya cika da ita. Annabi ya ce na gode ma Allah da ya tsiritar da shi daga wuta. Ɗabi'un manzo Allah kenan. Bai inda wani ne yanzu da ke zo kai kan ai sai an je kotu.
Wani ma pipe ɗin ruwa za ga ana ta rigima a kai. Kai kaza kaza kaza. Amma annabi ya fahimci yana yi ne saboda shi yasa logan yadda za a gane makiyinka yana yi don ya fusata ka, to kaka fusata. Dan shi makiyinka ba abin da yake so ya gabacin ranka. Shi kuma annabi ya gano shi, sai ya rabu da shi. Ba a zubo shara, annabi ya je duba, ba a zubo shara, ba ya da lafiya. Kuma wannan dalili ke sa aka ce mafi yawancin abin da ya sa kafirai suka musulunta, suka shiga musulunci a zamanin manzo Allah, ba wai wa'azin manzo Allah ba ne, kyawun ɗabi'unsa ne ya sa suka shigo musulunci. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa ku riƙa kiran mutane zuwa ga musulunci tare da ba sai kun yi magana ba, halayyan ku ya bayyana musu ƙarara, wannan shine zai sa su riƙa wa shiga musulunci. To mu kanmu ma junan ban bare bare ma wani wanda ba musulmi bai kwaɗayin wa ya kwaɗayin shigowa musulunci. Arne ne zai zo ya ga yanzu gashi ko kirista ko wani ya zo ya ga kuna yana ganin ga ka ga dan uwanka musulmi kana muzanta mashi, kana dan uwanka ne shi ya san cewa wannan musulmi da uwanka ma ya ga kana mishi hasada, kana muzanta mishi, kana wulaƙanta shi, zai tunanin to ni yanzu awa in na shigo wannan ma fa shi a musulunci aka haife shi, to ni idan na musulunta na shigo ya za su yi da ni? Wannan da yawa yake hana wa kafirai shiga musulunci a yau, musamman kafiranmu na Najeriya. Halinmu shi yake ta koransu, shi yake ta koransu. In ka ga kafir ya shiga musulunci ba halinmu ya kalla ba, musulunci ya kalla. Kawai ya haƙura ne ya gare musulunci ya mishi, amma ba didan halinmu ba. In dai dan halinmu ne ba zai taɓa shiga ba, saboda halinmu bai da kyau. Kusan halin nasu ma ya fi namu kyau. An fahimta? Maganan gaskiya ne. Kusan halin nasu ma ya fi namu kyau. Allah ya kyauta, Allah ya shirya. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata mu riƙa lura da shi. Annabi baya ɗaukan mataki sai an taba dokar Allah. Ga hadisin Abi Darda ya ce sa'altu Aisha, sa'alat Aisha, su'ilat Aisha an kulki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce sa'altu Aisha. Abi Darda ya ce na tambaye na Aisha an kulki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dangane da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala sai na Aisha tace kana kulquhu Qur'an, duk halin manzon Allah shine alqur'ani. Ku je ku karanta Qur'ani, halin manzon Allah shine alqur'ani. Yau ga muna ta wa'azi, muna ta kira a zo a shiga musulunci, shiru kake ji. Amma manzon Allah bai irin wannan kiran ba, halayyarsa yasa da yawan suka ringa musulunta. Musulunta ta hanyar kyauta da kuɗi da arziki da duk abin da annabi ya mallaka na mutane ne. Duk abin da ya mallaka ba za ka taba gana annabi ya je gida yana ma ahalinsa ko a na al'umma ne kawai, me al'umma za su amfana da shi. Wannan yasa annabi ya samu ɗaukaka sama da yadda kake tunani. Aka ce annabi yana da yawan kyauta sama da yadda aikakkiyar iska take. In iska ta zo da gudu, kana ganin cikin saƙon nawa ta kai na ta yi tafiya, amma haka annabi yake kyautar shi. Aka ce hannun annabi ya mafi.